Abin da kyau? Ba dalilin da zai sa misali ka tara dukiyar haram. Misali, kayan da zaka saka, baka damu da sai ka sa kaya irin na wane ba. Kana so ne ka yi rayuwa daidai matakin da kai kake kai. So wannan ba wani barazana da talauci zai maka. Haka abincin da zaka ci, ya zama da cewa kana cin abinci ne daidai matsayinka, baka damuwa da cewa sai ka ci abinci irin na wane. Wannan ma haka talauci babu barazana da za ta maka. Haka abin hawa, baka damu da cewa sai ka siya abin hawa irin na wane ba, ko kuma sai ka shiga gida irin na wane ba. Daga lokacin da mutum ya fara tunanin cewa bari in fara gasa cewa wane ya sai kaza, ni ma sai na siya, a alhalin matsayina bai kai in hakan ba. To daga wannan lokacin ne mutum ya buɗe kanshi babin wulakanci da kaskanci da kuma tashin hankali. Kuma ya buɗe wa kanshi ƙofar talauci da ba a san ranar yankewanta ba. So shi yasa wannan shimfidar da na yi, na yi ta ne a matakin dan ka fahimci ba wai talauci ba ne ke sa mutane ke gogoriyan tara dukiyar haram. Kawai wani mataki ne suke so su kai kansu inda Allah bai kai su ba, kuma sun kasa gode wa Allah a matakin farko. To wannan yana daga cikin dalilan da suke sa mutane suke tara dukiyar haram. Shine dama manzo Allah ya ba mu magani. Domin ai da manzo Allah ya ce mana ba wai ina jiye muku tsoron talauci ba ne, sai ce me? Na fi jiye muku tsoron ma arzikin. Haka ne mana. Maganar da annabi ya faɗa ai sai kai ta tunani, to taya manzo Allah bai jiye mana tsoron talauci yake jiye mana tsoron wa? Saboda idan ka zo ka duba a family yau, zaka samu ana zaune lafiya lokacin da kowa yana fafutukan neman na kansa ko? Daga lokacin da Allah ya ɗaga mutum da ya kuɗi, zama lafiya ya gare. Daga nan sai kaga kowa ya dora matsalarsa akan wa? Akan wannan mutumin. Kowa ya dora koraf, daga nan kuma sai fitina, sai kuma kowa yanzu ya dinga ƙoƙarin ganin shi ma ya zama wa? Ya kamo shi wancan ko kuma ya fi shi. To in kuka lura magana da annabi ya ce ba wai talauci nake jiye muku tsoro ba, shine a sadda kuke zaune ba kuɗin. Misali in kuna zaune yanzu in group, kuna ta hiran ku ba wata matsala, za ga ba wani damuwa, ana ta shewa. Da wani zai zo ya ɗauko naira 500,000 ce gashi kura ba, to daga lokacin fitina ku ta fara. Haka ne ko ba haka ba? Insha Allah ba za ta tashi ba sai an yi fada. Wani zai ce an zalunce shi, wani zai ce an cuce shi, wani zai ce ba kaza kaza waye, kuma dole sai wani ya cuci wani ba sa ba. To daga nan kafin kuɗin ya zo kuna zaune lafiya ko ba ku zaune lafiya? Amma yanzu da kuɗin ya zo an zauna lafiya? Ba zauna lafiya ba. Shi yasa annabi ya ce talauci ba shi ne girke muku tsoro ba. Matsalar shine a shimfida muku arziki. Daga lokacin in idon kowa ya buɗe da dukiya da san kuma tara abin duniya, ba wanda zai zauna lafiya. Saboda ba kowa ke da tsoron Allah ya tara ta da bisa ka'idar da Allah yake so a tara ta ko ta hanyar da ya dace a tara ta ba. Haka wani zai yi kidnapping, wani zai yi fashi, wani zai yi ritual, wani zai yi kaza, wani zai yi kaza, duka domin ya tara wa, ya tara dukiya. Da haka manzo Allah yayi gaskiya da yake cewa ba talauci nake jiya muku tsoro, menene? Na fi jiya muku tsoron a shimfida muku arziki. Na fi jiya muku tsoron a shimfida muku arziki. To saboda haka wanda ya zaba abu na biyu da ke saka mutane suke tara dukiyar haram, akwai yadda mutane suke valuing ɗin kuɗi fiye da mutunci. Wannan yake sa mutane don gudun kar su kaskanta, kar su wulaƙanta, suke so su ma sai sun yi kuɗi don a yi valuing ɗinsu. Yanzu a society in baka da kuɗi ba mai sauraron ka, ko a gidanku baka da value, ba a shawara da kai, ba a jin maganar ka, kuma kai ne babba, amma yanzu ka dawo kai ne ƙarami. Me yasa? Saboda baka da kuɗi. A daidai wannan lokaci sai mutane su daina value ɗinka, su daina girmama ka, su daina ganin ka da kima. Gaisuwa wannan ma sai an ga dama za a gaishe ka saboda baka da wa. Matanka wannan ba sa girmama sha'aninka saboda baka da wa, baka da kuɗi. Ƴaƴanka wannan ma suna da sun sanin kai ka haife su. Ana kaiwa wannan matakin. To wannan duka yana daga cikin dalilin da yake saka mutane wasu lokaci Suke tara dukiya ko ta kowane irin hanya don guje ma wancan rayuwa. Saboda ya ga yadda abin yake kasance. Akwai ni na san yaran da ba sa referring zuwa ga mahaifinsu saboda babansu bai da kuɗi. Ba sa referring gare shi, ba sa jingina kansu gare shi. Sai ka ga mutum ko ya je gidan cousins ne ko da sauransu, ya je ya zauna kawai, sai kama biyarin da sunan wannan mutumin, kuma ubansa na raye, ko da ma ya mutu ya halatta masa, amma saboda baban bai da kuɗi bai so ya biyarin da sunan babansa. Ka duba kiman uba da darajarsa. Ko yau kafiri ya musulunta, sunan babansa David, shi sunansa Jacob, to in ya musulunta za a iya canza shi sunan nasa, amma ba za a canza sunan babansa ba. A haka za a ringa kiran shi. Misali a ce yanzu ya musulunta ana ce mai Yusuf ko, to za a dinga ce mai Yusuf David. Haka za a bar shi. Dole ya referring da babansa, ko da baban ba musulmi ba ne, saboda kiman ya zama kana da asali. To amma yanzu duk sha'anin kuɗi ya lalata mu. To ya je neman aure an koro shi saboda bai da kuɗi, dole ya tara dukiya ta kowace irin hali, yana so a value ɗinsa. To wa'innan yana daga cikin dalilai. To amma kuma ba dalili ba ne kuma a wajen Allah. Mutane ko sun value ɗinka, amma idan ya zama na Ubangiji yana fushi da kai, akwai amfani? Duk abin da ka tara zai kare ko kuma za ka tafi gaba shi. Wa man ata khadi'atan wa huwa yadhhak. Duk wanda yayi laifi, yayi wani zunubi, kuma wannan zunubin ma bai ɗauke ta kuma ba har yana dariya, da kalan nara huwa ya biki, to ya rubuta a aji, zai shiga wuta yana kuka. Akwai ranar kuka nan zuwa. Mutum ya ɗauki ɗabi'a ta saban Allah, a hal alfahari yake da ita, yana dariya, yana shewa. Idan an masa wa'azi, mayan masu wa'azin izgilanci, yana kallon su ba su waye ba. To ku rubuta ku aji, akwai ranar kuka yana nan zuwa. Wannan ranar kukan kuma ba za ta kare ba. Domin mafi munin abu shine mutum ya zo wa sabon Allah baya jin damuwa a ransa. Dole in kai mumuni ne, ko da ka ji daɗin sabon Allah, a ba da minti 20 zuwa 30, wala sai ka yi nadama in dai kai mumuni ne. Duk abin da ka ji ba mai kyau ba ne, ka sani ba mai kyau ba, wallahi tallahi ko ka ji daɗin aikata shi sai ka yi nadama. Duk mutumin da kuma baya nadaman duk abin da ya na sabon Allah, to ko shakka babu wannan kam ka rabu da Allah kenan har abada. Ka rabu da Allah. To za ka ringa aunawa wace irin mataki kake a imani. Akwai mutumin da yana nadama, ko da kuwa zai sake komawa ya sake aikata, amma har gobe yana jin haushi, yana jin takaici da sauransu. Ka je ka dubi rayuwar wanda suka saba wa Allah, ka ga ya rayuwar tasu ta zama. Karan farko suka yi succeeding, amma ƙarshen ba ta yin kyau. Masu bin Allah su ne ƙarshen su yake yin wa wal aqibatu lil muttaqin. Amma yau za ka ga mutum yana ɗaukan sha'air na addini, al'amura na addini fa, yana dariya, yana wasa da shi, yana dariya. Suna wasa da addini, suna mayar da abubuwa tamkar wasan kwaikwayo, kuma saba Allah ce. O yau za a zo a waye gari ka ga musulma da hijabinta, musulma musulma ce da hijabinta, tana alfahari cewa ita irma ɗigo ce. Ana tambayanta menene ya fi miki daɗi a duniya, ta ce ba abin da ya kai maɗigo, lesbian. Ita yan lesbian ce kuma ba abin da ya kai shi daɗi. Wannan tana magana, wato abin ya zama wata ɗabi'a. Wannan al'umma ce irin al'umma ce. To wa'innan abubuwan da ake magana a kai, to duk mutumin da ya ji daɗi, ya yi dariya a sanda ya saba wa Allah, kuma yake ganin cewa ya burge, to ko shakka babu kafin ya bar duniya zai fara kuka, kuma zai yi kukan da ba yankewa ranar kiyama. Wa man hamala hajatahu ila adami, duk wanda kuma ya zama ɗabi'ansa da abu mai girma da abin da bai ta karya karya ba, ya zama na cewa yakan ɗauki damuwansa ya kai wa 'yan adam ba Allah ba.
To ja'ala Allahu al-faqra baina aynayhi. To ka rubuta ka aje, wannan mutumin Allah zai sanya talauci a tsakankanin idanuwansa. Duk abin da zai bashi da a bashi ba zai wadatu ba. Wallahi haka ne abin yake. Ya zama na cewa idan buƙata ya taso, ba ana hana neman taimako ba ne. Kun fahimci abin da kyau? Ana neman taimako, amma sai ta tiki ake yi. Wato sai ta gagara, lalura ke sa a nemi taimako, ba wai just buƙata ba. Buƙata daban, lalura daban. Ku fahimci wannan. Buƙata ba ta sa a nemi taimako, lalura ita ke sawa a nemi taimako. To duk mutumin da buƙata ce take sa kawai ya nemi taimako, to ko shakka babu shi da talauci sun hada hanya. Ka je ka duba duk masu maula sun fi kowa talauci. Ko da yau da gan shi da gizina shadda, amma tana da kima? Yana da wata kima? Babu. Me sai da albasa wanda ya fi shi kima, saboda shi yana kan wa? Yana kan sana'arsa. Ko da shi wancan yana fantamawa, amma dai an san cewa yana nema ne ko wajen masu kuɗi, da inda masu kuɗi yake yana so ya kulla alaka da su su ba shi kuɗi. So wannan yakan jawo mu mutum talauci. Talauci, Allah ya kiyaye. Babban abin da ke kawo arziki shine kai sana'a, kai kasuwa, kai abubuwa da za su kawo maka arziki. Ya zama na cewa in akwai buƙatan neman wa taimako, to ya fi muhimmanci maka ce to ciko ma nake nema ko na yi sana'a. Akwai wani mutum da yake yawan, ina ga yana yawan zuwa masallacin nan. Wata rana na taba zuwa na same shi, yana yawan miƙewa a nan ya ce da Allah taimaka mai, roban fiye wata nake zuwa siya min, a mama na ba lafiya, a baba na ba lafiya a. So na ɗauki dogon lokaci ina haɗuwa da shi a masallatai da yawa. Ɗabi'ansa kenan. Kuma matsala bai wuce biyu, ya faɗi biyu, matsala biyu. A daga gida nake na dawo, mama na yanzu aka ba lafiya, duk jari na na kwashi an kai ta asibiti. In ya faɗi wannan a wancan masallacin, ya zo wani masallacin sai ya ce to shi Allah jarin da ya lalace shi ko laidan ko fiye roban fiye wata a siya masa ya fara wannan. Ya ɗauki lokaci yana haka. Yakan zo nan muka haɗu a can masallaci da shi da sauransu. To wata rana sai muka haɗu da shi a masallacinmu na ɗan tsoho inda muke karatu na unguwa Hausa. Nan ma sai na zo gafata bai san matsala irin wancan, kuma tazaran kuma ai da yawa, kuma da san matsala. Mutane dai suka tattaimaka mai. Bayan an gama sai na je na same shi. Ya ce me yasa kake irin wannan ɗabi'a? Kun ga irin ku kuke hana a taimakawa asalin mai lalura. Duk mai lalura ya zo na asali wanda ya akwai bukatan a taimaka mashi, kallon irin ku ake masa. Dan wani misali zai iya zuwa yan fashi sun tare shi, ƙwace mashi komai, da gaske ne kuma bai da hanyar da zai samu ma ya karasa gida, ya tashi ya ce ku taimaka mashi. To kun saba ko kuma ganin irin wayan da suke ta zuwa kullum, sai ku ki taimaka mashi, alhali kuma Allah ya ce wabnis sabil. Daga cikin wayanda ake taimakawa akwai wa? Akwai wayanda suke kan hanya guzuri ya yanke musu. Nace to kaga irin wayannan kuna hana a taimaka musu. Nace ba kai ne muke kake zuwa masallaci kaza ba? Yace eh shine. Nan fa nace, ya ce duka bai yi Musa ba. Nace to me yasa kake haka? Ce Allah ka san yanayin rayuwar ne wallahi. Nace to sai kai me yasa kake ƙarya? Nace to kaga wannan abin da kake yi, to kai da talauci kun hada hanya, sai ka daina. Eh wallahi ba za ka taba rabuwa da kaskanci da talauci. Nace ka kalli kayan jikinka, har yanzu me ka ci gaba a ciki? To wannan yana daga cikin tsarin Ubangiji. Arziki yana daga cikin kai fafutuka, ba yana daga cikin mutane su baka ba. Duk dukiyar da aka baka ba ta value, ba ta kuma yin albarka sosai. Dukiyar da tafi albarka shine dukiyar da ka nema da hannunka. Shi yasa aka ce Annabi Dawuda ya kasance yana ci daga abin da ya nema daga wa. Amma mafi yawancin mun lalace Najeriya, ko yanzu nan direction mutum ya maka, amma yana jira sai ka bashi kuɗi. Da Allah ya nuna mu gidan wane can ne, kuma yana jira sai ka bashi kuɗi. Direction wannan? Da Allah ba haka ba ne? Ka gani? An lalace. Yaushe irin wayannan mutanen za su investing?
They can't invest anything. Za ka je za ka siya abu a cikin wajen siyan abinci, za ga security a wajen. Kuma wannan aikin da aka ɗauke su, an ɗauke su ne za a ringa wa biyan su, amma ka je ka kashe kuɗi ka sai abu a wajen again, kuma in ka fito shi kuma yana expecting wai kawa. Za ga yana lobbying, yana wa, yana ƙasa da murya, yana ya Alhaji, ya Alhaji, ya Alhaji. Ba Najeriya kaga yadda muka lalace mana. Kowa yana so ko ya ci a sama ko? Yaushe Najeriya za ta gyaru? In ka je bakin banki shi ma haka, kowa ya zama maroƙi. Yaushe yanzu wayannan kake zamanin za su gina Najeriya? Za su yi abin da zai taimaki kasan? Sun zama kallon ala maula, liability. Ko kun fahimci abin da kyau? To wallahi irin wayannan abubuwan in na tsaya na kalle su, na kalli ƙasar, sai in gane akwai matsala. Akwai matsala. Wato kuma wa'annan fa su ne za su sake training ɗin wasu kuma. To wace irin yara za a yi training nan gaba? Sai sa za ka ga nan sai mutum ko ya saki ɗan sana'ar da yake yi, sai je makale ƙarƙashin 'yan siyasa. Shine posting nasu, shine kaza, shine kaza, yana so. To wannan in sana'a yake yafi ƙarfin abin da ɗan siyasa zai ba shi. Ko ba haka ba? Wayannan barayi ne mafi yawansu. Kuma da kowa ke zagin su, amma kuma kuna still jinjarin nasu, kuna sai yayi. Kuma kun da ku ce in iska, looters, look at them, corrupt people. To kuma kai kana so daga corrupt people. To yaushe da'awa ka ya zama gaskiya? To sai sa ne ce wato duk wanda ya zama ɗabi'ansa shine, shi yasa annabi ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Hannun da yake ɗauka baya ya fi hannun da yake sawa yawa ya karɓa. Wato ka ringa bayarwa ya fi a ce kai yake ba mawa, ko da ko mun kankantanta. To wanda yake bayarwan shine Allah ya ce anfiq unfiq alai, ka ciyar zan ciyar maka, kai ma ka bayar in baka. So yi ƙoƙari kai ma ka kai growing up ta yadda in an baka wata na kai zaka wa, kai zaka bayar. Kaka yadda ka zauna cewa kullum baka tunanin cewa dole kai kana jira ne Alhaji wane ya zo baka, Alhaji wane ya zo baka, Alhaji wane ya zo baka. Wannan rayuwa ba za ta bulle da mutum ba. To shi yasa annabi ya mana wannan kashedin. Da zaka je ka duba rayuwar manzon Allah, ya gina sahabbansa akan sana'a, ya gina su akan su nemi nasu na kansu. Duk wannan abin da ka gani, inda mutane za su tsaya da kansu, za su waye gari ba sa bukatan kowane dan siyasa. Amma kowa yana so ne kawai a ce an bashi ya tara yanzu lokaci guda. Allah ya kiyaye. Qala Hasan, Hasan ya ce maktubun fi Taura, an rubuta a cikin at-Taura, al-ganimatu fil qana'a. Idan kana so ka ci riba, to ka zama mai qana'a. Mai qana'a shine wadatar zuci. Ya zama ba kowa ke gane matsalar ka ba. Wani qana'a shi ta kai matar shi ba ta ya gane problem nasa, ba duka problem masu ka sani ba. Ya kai ƙoƙari ya solving nasu ba tare da iyalansa ma sun sani ba. To wannan shine mai qana'a. Wai mara qana'a ne zai ga yana ƙoƙarin ya bayyana talaucinsa, wai saboda wai awa a taimake shi. Akan wani dalili? Kai ba za ka girma ba kullum? Qana'a shine ka dinga jin cewa abin da Allah ya baka ya wadace ka, alhamdulillah. Ka zama kana ka zama grateful da game da abin da Allah ya ɗauka ya baka. So idan mutum bai zama wannan ba, ko duniya za a baka da abin da ke ciki, still sai ka kawo, sai ka yi kuka, sai ka yi complain. Ka duba ka gani, ka tashi lafiya lau, da ka tashi a raye, akwai wanda ya mutu bai tashi ba. Ka tashi da lafiyanka bayan a raye kuma Allah ya baka lafiya, akwai wanda ya tashi bai da lafiya, oxygen ne a fuskansa. To amma still kana ta complain. To wancan shi kuma godiyan da ake buƙata fa. Yoshi shi yasa manzo Allah ya koya mana, ya ce duk lokacin da muka tashi daga bacci sai mu ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur. Allah, mun gode maka da ka raya mu bayan ka kashe mu. Akwai mutane da yawa da ba su tashi ba, amma kai Allah ya tada kai. Amma still da ka tashi da complain ka fara, baka tashi da godiya ga Allah ba. So baka gane mahimmancin rayuwa ba, wani ya mutu kuma ga dukiyar ba zai iya ci ba. Baka gane mahimmancin lafiya ba, wani bai da lafiya, ga dukiyar ba zai iya ci ba saboda lafiya. To kai Allah ya baka lafiya, zaka fita ka nema. Akwai wanda bai da dama ya fita ya je nema. Kai a baka damar ka je kai walwala ka fito ka nema din, ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ai da daman ku kunshe da lokacin corona, ka gane muhimmancin a bakka ka je ka nemi kuɗi ka dawo, sai ka gode wa Allah. To kana'a shine jin cewa matsayin da nake kai ya wadace ni. Wane da yake da matsayi kaza, dama haka Allah ya tsara zai samu wannan, kuma shi irin rayuwar shi kenan, alhamdulillah. Ah, to ba ka ganin mutumin ƙauye ba sai zo birni ba, kuna da NEPA a nan, kuna da titi, shi kuma babu, kuma daga ƙauyen ku yake. Kuma in ya zo bai jin cewa ba zan koma ba, zai koma saboda ya yarda da wancan rayuwar, yana jin kuma wancan rayuwar da yake ta ƙauye ta mishi. Ba wutan NEPA, ba famfo, ba titi, haka suke rayuwa. Amma kufa ga fanka, ga titi, ga wutan NEPA, ga komai, ga ruwa, ga komai. Amma sai ya kama ziyara ta, to gida zan koma. Shi wannan rayuwar ta masa. Sai ka gode wa Allah. Wannan shi. To sai ce wasalama fil uzla, zama lafiyanka shine ka kadaita, ka daina yawan shiga mutane, musamman a wannan zamanin. Wato idan mutum ya kadaita kansa, ba wai ka kadaita depression ya kama ka ba, ana nufin ka kadaita ta hanyar bautawa Allah, ya zama da ya very busy, kar ka zama dan zaman banza. Abin da ake nufi kenan. Ka sa akwai wanda shi inuwa yake bi, yana wancan inuwa, yana wannan inuwa, baya wani investing komai, ya zama liability wa kansa ma, ba ma wani ba. So irin wannan rayuwa ba a santa. Ana so ka zama too busy, kana da abubuwan da kake yi, shine fil azla, fil uzla. An gane? Wato fil uzla yana cikin zama lafiyanka shine ya zama na kana da, wato idan baka masallaci, to akwai abin da kake yi mai amfani da zai amfani duniya ko al'ummarka ko kuma kanka. Kar ya zamana musulunci shi bai yarda da zaman banza fa, bai yarda da shi ba. Bai yarda ka zauna haka kawai baka da wani abun da kake yi mai amfani ba. Sai ce me? Wal hurriya fi rafd shahawat. In kana so kuma ka sami yanci, ka yi watsi da sha'awa. Sha'awa nan guda biyu ne, akwai sha'awar mata, akwai sha'awar duniya kuma. To idan kana so ka samu cikakken yanci, to sha'awa sai ya zamanto cewa kana da kaidi. Ka sa akwai wanda kaman bunsuru yake, bai da kaidi game da sha'awarsa, bai da limit, kullun cikin sha'awa yake. Saboda me? Ya jarabtu, ya zama addicted akan wannan ɓangaren, ya jarabtu. So duk mutumin da aka jarabce shi da wannan ba zai investing komai ba, saboda kasantuwa duk lokacin da ya samu kuɗi a mata ma yake karewa. Shi sha'awa kan shi, sha'awa kawai. To idan ka yi watsi da wannan sha'awa, to sai ka zama very powerful person. An gane? Sai ce wal mahabba fi tarkin ragaba. Idan kana so kuma ka samu soyayya, to bar abin da ya shafi wa kwaɗayi. So za ka zama very, wato za ka samu karbuwa da amsuwa wajen wa mutane, saboda kai baka damu da wa abubuwan hannunsu. Wani mutum ne zai samu manzo Allah ya ce masa, ya Rasulullah, faɗa min abin da zan yi Allah ya so ni kuma mutane su so ni. Kaga ka samu wannan, ka ci riba. Allah yana son ka, mutane na son ka, haka ake so. An bayanta? Kuma soyayyar Allah ita ke jawo soyayyar wa mutane. Iyayyar da Allah yake maka yake ke zama kin mutane. To sai annabi ya ce ka guji duniya, kar ka dulmiya a duniya, sai Allah ya soka. Sannan abin hannun mutane za bai dame ka ba, sai ya zama mai, sai ya zama mutane suna son ka. Ko uban gida kake da shi, ya zama da baka damu da abin da yake da shi ba, za ga Kana jimawa da shi, kana cin gaji, wato ainihin gajiyansa. To shi yasa ya ce wannan yana daga cikin samun soyayya. Wattamattu fi ayyami tawila bi sabri fi ayyamil qalila. Sannan ka ji daɗi a ranuka masu tsayi da kuma yin haƙuri a cikin ranuka wanda ba su da yawa. Wato wasu abin da yake nufi a nan, idan ka samu dama ka dama, ma'ana ka yi amfani da daman ta hanyar amfanar da kanka da jin daɗin rayuwarka. Abubuwan da suka zo kuma kaɗan ka yi haƙuri. An fahimta? Saboda dama za ka zo ka samu wasu abubuwa da dama ba su da daɗi a rayuwa. To wannan sai ka karɓe shi da haƙuri. Abubuwan da kuma kake ganin cewa suna da amfani, to sai ka yi wato ainihin ƙoƙari ka ga ta wannan. An fahimta? Allah ta'ala ya samu dace. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aqlil min ash-shahawati yashalu alayka al-faqr. Ka takaita sha'awa zai takaita maka talauci. Yasa zaka je ka sa mutanen da suka fi kowa zama cikin matsala ta talauci.